أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق بأحديته والخاتم لما سبق بوحيديته ناصر الحق بالحق بأحمديته والهادي إلى صراطك المستقيم بعبوديته وعلى آله نقطة أنسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته. صلاة وسلاما تهيئنا بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتحة والصلاة الألية والصلاة القدسية بجميع صلواته الغيبية وباطن سرها الألي الأعلى الأحوط والتصرف بها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Jama'a assalamu alaikum. A za mu tashi a yanzu ne a cikin bismillah ko kuma mu ce a cikin basmala, inda Shehu ya ce Ar-Rahman. Ita wannan kalma ta Ar-Rahman wadda ta zo a cikin Bismillahir Rahmanir Rahim sigatun mubalagatun, siga ce wadda ta kai makura wajen fassara ma'anar ita wannan kalma ta Ar-Rahman. Rahmanud duniya tana nuhin Allah shi an mai yin rahama a nan cikin duniya, wa rahimul akhirati, kuma Allah shi an mai jin kai a ranar lahira. Kuma yadda mun kai bayani jiya cewa ita rahama Allah a nan duniya ta game kowa da kowa, ta game musulmai da kahirai da kowa da dukkanin talitta ga baki ɗaya. Amma a ranar lahira rahimiya ita za ta aiki ita kadai, ita kuma rahimiya Allah shine jin kan Allah, shi ko Allah ya keɓance shi ga mu'minai kawai a ranar lahira. Shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minin rahima, shi Allah mai jin kai ne ga mu'minai kawai a ranar lahira. To Ar-Rahman sigatun mubalaghatun wa lam taghni anir rahim. To ita kalmar nan ta Ar-Rahman har yanzu siga ce wadda take ta kai makwara, amma kuma duk da haka nan bata wadatar ba daga bidan daga ita wannan kalma ta Ar-Rahim ta jin kai ɗin nan. Li'anna hazihi aidan sigatun mubalaga, saboda ita ma Ar-Rahim din ita ma siga ce mubalaga, ma'ana mai yawan jin kai. To saboda haka waccan rahamar bata wadatar ba kuma ga bidan jin kan Allah. Inna Allaha yarhamu jami'al ibad fid dunya mu'minuhum wa kafiruhum. Haƙiƙa Allah yana yi ma dukkanin bayi rahama a nan duniya, mu'minansu da kahiransu, kowa yana cikin rahama Ubangiji a nan duniya. Shi yasa za ka ga duk yadda musulmi ka jin daɗi nan duniya, to za ka ga akwai wani kahiri wanda yake jin daɗin duniya, saboda ana cikin rahama Allah a nan duniya, kuma Allah rahama ta bai bambancewa tsakanin kowa a cikinta a nan duniya. Warrahim, shi kuma Arrahim ɗin nan shine mai jin kai, sigatun mubalaga, siga ce wadda ta kai makura, sigatun khasatun bi sifa, kuma siga ce wadda take keɓantatta ga siffa. Al-insan rubbama yurhamu wa laysa dabuhu ar-rahma. Shehu ya ce shi mutum yana iya yiwa rubbama yurhamu, yana iya kaga yayi rahama, ma'ana a ga yayi irin wannan siffar ta jin kai, sai wani abu ya auku sai mutum a ga yayi wani abu na tausayi ko na jin kai ko na taimako saboda a wannan tausayin da ya shiga zuciyar shi. Amma wala yasa da buhu rahama, amma ɗabi'a ce ba rahama, ita rahaman nan ba ɗabi'an mutum ce ba. Walakin Allah rahimun, sai dai shi Allah mai jin kai ne, huwar Rahman, kuma shine mai rahama. Atlaqar rahmata ila jami'il khalqi, Allah ya ba da rahama zuwa ga dukkanin talitta ta ga baki ɗaya. Wa huwa fi nafsihi sifatur rahama, wa huwa shi kuma Allah a cikin karan kanshi Sifatuhu, siffa shi, to rahaman nan siffa ce ga Allah shi karan kanshi. Kataba ala nafsihi rahama, kuma yadda Allah ya ce a cikin Qur'ani, Allah ya wajabta ma kanshi rahama, ya wajabta ma kanshi ya yi ma dukkanin talitta ta rahama. Ar-Rahim, mai jin kai, sifatun zatiyatun muttasifun bir rahmati azalan. Ita wannan siffa ce ta zati wadda take abin siffantawa ce da rahama tun fil azal. Kamar yadda an kai bayani cewa su dukkanin siffofin Allah ba hadisai ne ba, yadda Allah yake azali haka nan dukkanin siffofi ne su ma azaliyai ne. To haka ita ma wannan wadda siffa ta jin kai ita ma azal tun fil azal take ga Allah. Wa a'dar rahmata aidan, kuma Allah ya ba da rahama kuma. Hadha huwa allazi yaqwi raja'ana. To wannan shi ka ƙarfafa ƙaunanmu da cewa lallai insha Allah mu ma za mu shiga cikin rahama Allah, tunda rahaman nan siffa ce ta Allah wadda yake tun kahin ya talice mu yana da abushi. To saboda haka tunda mu ko da ya talice mu yana da wannan siffar tashi ta rahama, to ita kuma kowace siffa sai ta yana ta aiki. To shi yasa muka ƙauna cewa lallai insha Allah za mu shiga cikin waɗanda za su samu wannan rahamar ta Allah, tunda ba dan mu Allah ɗaya ya rahama ba, ko da ma siffa shi ce. An ama faqat, kawai shi Allah dai ya yi ni'ima, kuma walaysa haɗan, kuma wannan ba kuskure ba ne a ce wai Allah ya yi ni'imar ko kuma yana da ni'imar ko yana da rahamar tun kahin talitta. Inna ma huwa hazihi sifatuhu, kawai ita dai wannan siffa Allah ce. Kataba ala nafsihi rahma, Allah dai ya wajabta maka shi rahama. Qala rasulu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah khalaqa mi'ata rahmatan, haƙiƙa Allah ya talicci rahama 100, rahama kashi daban-daban har kashi 100. Iddakhara indahu 99 juz'an, sai Allah ya aje kashi 99 na rahaman nan can wuri ne. Wa anzala juz'an wahidan, sai Allah ya saukar da juz'i guda, kashi guda na cikin rahaman nan 100 da Allah ya talitta, to kashi guda ɗaya Allah ya sauka a nan duniya gabaki ɗaya. Bihi jami'u ma fi dunya min ar-rahmati wa min al-khairati wa min an-ni'am, da shine dukkanin abin da a cikin duniya na rahama aka ganin shi ko kuma yake kasancewa. Haka nan kuma da dukkanin alheran da akwai cikin duniya, duk cikin wannan kashi guda ne na rahama Allah ɗin nan wadda take kashi guda cikin 100 ɗin nan, da kuma dukkanin ni'imomin da aka samu ko kuma aka ji a nan cikin duniya, duk gabaki ɗaya daga cikin wannan kashin rahama guda ne tak wadda Allah ya sauka a nan duniya. Saura 99 duk gaba ɗaya Allah bai saukar da su nan duniya ba, suna can wurin shi. To ashe ko yanzu a dibi duk irin yadda ni'imomin Allah suke a nan cikin duniya, da irin yadda aka abubuwa na jin daɗi da na more rayuwa da komi, kowane irin ni'ima, kowace irin jin daɗi, to duk dai daga wannan kashin guda ne. Wa bihi yatrahamul khalqa, kuma da shi ne Allah ya kai mata halitta rahama. Hatta dabba tarfa'u hafiraha an waladiha, ya ce hatta dabba wadda ka ɗage kokoton ta ga ɗanta, in ta zo take ɗanta ko in ta take ɗanta, sai ta yi maza ta ɗage saboda tana ganin kamar za ta cutar da shi. To hatta da wannan rahama ce. To har wannan rahama duk tana daga cikin wannan kashi guda na waccan rahama wadda Allah ya saukan muna. Bihazal juz'ul wahid, bihazal juz'ul wahid, da wanga juz'in guda duk cikin shi ne wannan rahama take. Wa idza jaa yawmal qiyamati dumma hadha al-juz' ila tis'ati wa tis'ina fasarat mi'atan kamilatan. To idan an ka tahi ranar lahira, to za a haɗa wancan kashin 99 wanda ba a saukan nan duniya ba, a haɗa shi da wanga kashi guda, Allah ya game shi da wanga kashi guda da ya saukan mana nan duniya, sai ta zama kashi 100 cif. To ita an rahamar da Allah zai yi ma bayi ne a ranar lahira, amma mu'minai waɗanda sun ka shiga aljanna. To saboda haka in ko an ka diba, a ya ce wa khassa biha ahlul imani faqat, kuma Allah ranar lahira ya keɓance masu imani da wannan ni'ima kashi 100 bisa 100 ɗinta, su ɗai Allah zai ba wannan ni'ima kashi 100 bisa 100. To yanzu dai ko nan duniya In mun ka ce mu diba mu gani, mu dai nan yanzu haka mun nan ban ma san wani jin daɗin duniya ba. Kalolin jin daɗin duniya da ba mu sani ba ma dai Allah ɗaya san iyakarsu. Don da dai ba masu kuɗi muke ba. Akwai millionaires, akwai billionaires, akwai masu mulki waɗanda su sun ka san daɗin duniya, kuma su sun ka san yadda aka more ma duniya. To amma duk da haka nan gabaki ɗai kashi guda ɗaya ne cikin rahaman nan, cikin ta ɗaya ne, ko ita ba duk da ba, cikin ta ɗaya ne sun ka samu wannan jin daɗi. To ina ga in an tafi lahira Allah ya haɗi dukkanin kashi 100% na rahaman nan ya ba mu'minai ita. To wani irin kalar jin daɗi kenan mu'minai za su yi ranar lahira? Ashe bai da ba a san shi ba ma gaba ɗaya, kuma bai misaltuwa, don konan duniya ba ka iya gano girman kalolin jin daɗin da akwai, ballantana ka gano na lahira. To saboda haka shi yasa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khadara fi qalbi basharin qalbi. Manzo Allah ya ce cikin aljanna akwai abun da idanu ba su taɓa gani ne ba na rahama ko na jin daɗi, kuma kunnuwa ba su taɓa jin labarin irin wannan kalar jin daɗi ba, sannan kuma wani mai tunani bai taɓa tunanin irin wannan kalar jin daɗi ba, ko da ɗai bai taɓa ɗarsa cikin zuciyar kowa ba. To ashe kenan irin ni'imar da mu'mini za su isko a ranar lahira, Allah ɗaya santa, babu yadda aka yi a misalta ta ko a kwatanta ta a nan duniya. Wala yarhamu illa ahlal iman, kuma shi Allah bai yi ma kowa rahama ranar lahira sai masu imani. To shi yasa yin imani, shi wannan imanin, mutuwa da imani babu alherin da ya kai gare ta a cikin duniya, saboda daga zarar baka mutu da imani ba to shikenan makomarka ta zama wuta. Amma dai in mutum ya yi arziki ya mutu da imani ko da misƙalar zarratin ne, to lalle wannan imanin zai taimake shi ranar lahira. To bismillahir rahmanir rahim, Shehu ya ce ita wagga kalma ta bismillahir rahmanir rahim 19 harfan, harafi 19 gare ta, kama anna zabaniyata 19 malakan, kamar yadda mala'ikun da ka tsaron wuta su azzabaniyawa su ma mala'iku ne guda 19. Mun kusan tsananin haɗarin waɗannan mala'ikun ko kuma tsananin bala'insu, saboda gashi nan Shehu ya ce Allah ya ce alaiha 19, a ita wutan nan tana da mala'iku matsaranta su 19. To su waɗannan mala'ikun 19 waɗanda an matsaran wuta, to baka taɓa ganin tashin hankali irinsu ba, saboda su ai Allah ya faɗa mana siffarsu, su ba su haɗa tausayi, su ba su san wani abu tausayi ko wani wai, su kawai abin da Allah ya musu umarni kawai za su aikata. Ga kamar yadda Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijaratu alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya ce ita wutan nan ma ya ku sun kai imani, ku kare kawunanku kuma ku kare iyalanku daga shiga wuta. To kaga nan ma akwai wani abun lura cikin ita wagga ayat, tunda Allah ya ce ku kare kawunanku kuma ku kare iyalanku daga shiga wuta. Ashe kenan an kai tunani za a fahimci cewa ashe akwai abun da mutum zai iya yi wanda zai zama ya kare kai ne kuma ya kasance ya kare iyalai ne ma daga shiga wuta. Kaga shi zai wannan abun kuma wannan aikin sai ya kare kai ne kuma ya kare iyalai ne daga shiga wuta. To shi yasa daga cikin falalar shiga ɗariƙar Tijjaniya, sirrin wadda aya ya bayyana a cikinta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce mu Shehu Tijjani cewa duk wanda ya anshi ɗariƙar Tijjaniya ya tsare ta bisa ƙa'idodinta har ya mutu cikinta yana aikata lazummanta da wazifa da zikirin juma'a, to ranar lahira Allah ba zai sa shi wuta ba. Sannan kuma Allah zai gafarta ma uwaye ne da ɗiyan shi da a sarakunan shi. To wagga falala kaga shi zai aikin, in yayi aikin sannan kuma sai Allah ya albarkar wannan aikin da yayi, kuma sai Allah ya kare iyalai ne su ma daga shiga wata albarkacin aikin da yayi na shiga ɗariƙar Tijjaniya da kuma tsare da gaske. To haka kuma abin yake ko ganin duniya ga zahiri in mun ka diba muna gani ai akwai irin wannan misali. Zaka ga mutum irin misali mu a nan Najeriya, in mutum ya ci wani babban mukami, a ce yau mutum ya ci zaɓe ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, to sai a ce daga yanzu shi wannan komi gwamnati ta ɗauke mishi, duk wata buƙata ta shi ta rayuwa gwamnati ka yi mai. Haka nan kuma har da ɗaya ne, Har da duk wanda a ƙarƙashi ne, gwamnati za su ɗauke musu abincinsu, lahiyarsu, komi nasu. Kuma alhali su ba su yi ma gwamnati aikin komi ba. Wai su falala guda sun ka samu, tunda dai su daɗa kai ɗan shugaban ƙasa kake ko ɗan gwamna, shi ɗai an fallar da ka samu, kai ba kai komi ba. Amma don Allah ya sa ka hito ƙarƙashin wannan wanda adda wannan fallar, kai ma sai ka samu falala kyauta. To nan duniya ma mutanen duniya sun kai haka nan, to ina ga Allah? In Allah ya haka nan, ai ba abun mamaki ba ne. Saboda haka wannan falla ce ta ɗariƙar Tijjaniya, kuma duk wanda ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya yi imani da ita, kuma wanda ya yi imani da ita tabbas zai samu wannan falla insha Allah. To su waɗannan sai Allah ya ce ita wannan wutar duwatsu da mutane su an makamashinta, wa quduhan nasu wal hijaratu. To Allah ya ce alaiha mala'ikatu, kuma akwai mala'iku ga wannan wutar waɗanda an matsaranta gilazun, masu tsanani, masu kaushi, babu magana tausayi ko rahama ga huskarsu, kuma shidadun, masu tsananin ƙarfi, masu tsanani sosai. La ya'suna Allah ma amarahum, kuma su ba su saba abin da duk Allah ya umurce su su yi. Kawai wa yaf'alun ma yu'maru, su kawai suna aikata abin da an ka umurce su su aikata. Saboda haka su ko da ma shi sunan ma na zabaniya wannan daga zaba ne yake, ma'ana wai daga dafa'a, su aikin su kawai su tunkuɗa yan wuta zuwa cikin wuta. Daga ka kawo kusa gare su, in dai ɗan wuta kake, to su aikin su kawai su kama ka su kaɗa ka cikin wuta kawai, ka ci gaba da shan azaba. To saboda haka ashe waɗannan zabaniyawan ba ƙaramin bala'i ne ba, kuma wajibi ne kowa ya biɗi tsarin Allah daga gare su, saboda wanda ya faɗa hannunsu to shi kan ya tabbata halakakki, kuma halaka ta hatta illa masha Allah. Allah ya tsare mu daga gare su. To shi yasa Shehu ya ce gashi nan alaiha tis'ata ashar. Allah ya ce ita wannan wuta tana da matsara su 19. Man qara'a bismillahir rahmanir rahim marratan, duk wanda ya karanta bismillahir rahmanir rahim so guda, marra guda, qama kullu harfin bainahu wa baina wahidin min az-zabaniya. Kowane harafi guda na bismillah nan guda 19 ya tsaya tsakani ne da kuma mala'ikan nan guda cikin zabaniya nan su 19. Harafi 19 za su kare ka daga zabaniyawa 19. Daga mala'ika guda ya taso ya damƙe ka, to in dai ka yi bismillah nan, sai harafi guda daga cikin bismillah sai ya taso ya kare ka, ya ce a wanga ba da shi ba, saboda wagga falala da ka samu ta karanta bismillah. To na'am, la yadkhulun nar abadan, su waɗannan haruffan za su kare ka, ba su bari ka shiga wuta har abada. Saboda me? Za su kare ka tsakaninka da wasu waɗannan zabaniyawan. Fa hiya amanun min dukhulin nar, kuma ita bismillah nan aminci ce daga shiga wuta. Bismillahir rahmanir rahim, ita wannan kalma ta bismillahir rahmanir rahim, takallama fiha ahlu kulli fannin. To ahlu kulli fannin, ma'abuta kowane fanni na ilimi, takallama fiha, yayi magana a cikin abin da ita bismillahir rahmanir rahim nan ta kunsa, ko kuma abin da take nuhi, ko kuma sirrin da take ɗauke da shi. Amma ahlul asrar, amma su ma'abuta asrare, ma'ana arifai kenan, fa yakfihim alhadis alladhi taqaddama. To hadisin da ya gabata can baya to ya ishe su, ba sai an sake cewa komai ba in an ka lura da wannan hadisin, inda manzo Allah ya ce ismun min asma'illahi, ita bismillahir rahmanir rahim suna ne daga cikin sunayen Allah. Laysa bainahu wa bainal a'zamiyyati illa ma baina sawadil aini wa bayadiha. Babu abin da tsakaninta ita wannan bismillah nan da ismul azami. Kaga al-kabir can wancan hadisi ma ce ban ismul azami al-kabir ko babu abin da tsakaninta da shi ya face irin abin da tsakanin farin da a cikin idon mutum da kuma bakin da a cikin su. Saboda haka kenan ashe kusan ma game suke, ashe kusan ma haɗe suke, illa dai ba a rasa da abin da ya raba su ɗan kaɗan. To kaga wannan ya isa ga su masana Allah, ga su arifai, su fahimci ko kuma su gano girman ita wannan kalma ta bismillahir rahmanir rahim. Kuma musamman mu akwai wasu manyan asrarai waɗanda Shehu ya bayyana mana game da ita bismillahir rahmanir rahim ɗin nan, wanda suke ko su Shehu zai kawo mana bayanin su zuwa gaba, saboda irin sirrin da take ɗauke da shi, na cewa ita sirrinta Ita bismillah nan ya haɗe dukkanin sirrin Fatiha gabaki ɗaya. Ita kuma Fatiha ta haɗe sirrin dukkanin asma, dukkanin littafan da an ka saukar, da Allah ya saukar daga sama. Kun ga tun daga nan an samu mataki uku. Su littafan da Allah ya saukar su an matsayin halara ta ɗaya. Sannan shi kuma Qur'ani shi ya haɗe sirrin su, shi an matsayin halara ta biyu. Sannan ita kuma Fatiha ita ta haɗe sirrin su, shi an mataki na uku. Sannan ita kuma bismillah ita kuma ta haɗe sirrin Fatiha, ita ko ita an mataki na huɗu, ma'ana ita a ɗauke da sirrin halara ta huɗu. To sannan sai nukuda ta bismillah ɗin nan, ita wannan nukuda to ba'i ɗin nan, ita a ɗauke da sirrin halara ta biyar. Ita ma akwai waliyai daban-daban da dama da sun kai magana akan wannan sirrin na ita wannan nukuda ta Bismillahir rahmanir rahim. Ko Shehu Tijjani ya yi magana akan ta sosai, shi ma Maulana Shehu Ibrahim duk sun yi magana akan ta. Amma da yake sirrin na halara ta biyar ne, ba a samu waliyin da ya warware sirrin wannan nukuda ta Bismillahir rahmanir rahim ba cikin duniya kamar Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Saboda shi Shehu shi ya ɗauke da sirrin wannan nukudan, saboda shi ya ɗauke da sirrin halara ta biyar, ita ko nukudan nan halara ta biyar ce. To shi yasa ba dai nan ba muhalli ne wanda za a cewa a zanna a kama warware waɗannan asraran ba. Amma dai duk waliyan da sun ka gabata, kolin sairin su ko kuma kolin abin da suka hangowa a cikin asrarai na bismillah shine suna hango wannan sirrin wannan nukudat. Sai ka ji wasu waliyai suna cewa ita ce an-nuqtatul azliya, wasu kuma suna ba ta sunaye daban-daban, kala-kala. To amma dai hakikanin sirrin ta yana nan ga Maulanmu Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Sannan kuma bancin nan an ka kai ga wata nukuda wadda duk sauran waliyai ba su ma yi magana akan ta ba, wadda ta bayyana a cikin halar kursiya. Ita ce ita kuma nukuda ta amin, nuqdatu nuna amin. Ita wannan nukuda ta amin ita a ɗauke da sirrin tajalli na halar kursiya. Sannan bancin nan kuma an ka shiga cikin wani tajalli na baɗinul baɗin, shine akwai wata nukuda wadda a ɓoyayya, wadda ita kan ko ganin ta ba a yi, ballanta na mutum ya ce ai ya ganta rubuce, saboda haka ya santa. Sai dai wanda fatahi ne Allah ya buɗa a zuciyar shi ya samu fatahi na halala, to shine Allah zai sanar da shi wannan sirrin. Wannan ita ce nukuda ta ƙoli, ita an nuqdatu zarriya. Ita wannan nukuda ta zarriya, ita nukuda ce wacce take ba ganin ta akai ba, saboda ita cikinta ne ita ta yi tajalli da nukuda ta bismillah, kuma ta yi tajalli da waccan nukuda ta nuna amin. To amma da yake ba muhallin su muke ba, bari mu ce wa karatu ka a shiga wani fanni daban. To wa takallama fiha ahlun nahwi, Shehu ya ce su ma mutane ma'abuta nahwu waɗanda sun an masana ilimin nahwu sun yi magana akan ita bismillah ɗin nan bil i'rabi, da i'rab da i'rabinta, shi ma kama ya taqaddama, kama yadda ya gabata, annahu cewa muta'alliqun bi muqaddarin, ita bismillah nan tana rataye take da wani abun kaddarawa, qaddarahu al-basriyuna bi fi'lin, wanda su mutanen Basra sun kaddara cewa fi'ili ne aka kaddarawa gaban bismillah nan, sai a ce aqra'u Bismillahir rahmanir rahim. Haka kuma wa qaddarahu al-kufiyun bismin, su kuma mutanen Kufa sun ka ce abin da aka kaddarawa gaban bismillah nan to suna ne aka kaddarawa, sai ka ce qira'ati bi Bismillahir rahmanir rahim, ka kaddara suna gabanta. Wa hiya jumlatun sughra, ita jumla ce sughra. Ar-rahmanir rahim, ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai. Kataba Qaisara malakul Rum, Qaisara sarkin Rumawa ya rubuta wasiƙa ila Umar ibn al-Khattabi, zuwa ga Umar ibn al-Khattabi, zamanin yana amirul mu'minin, yana sarkin musulmi shi Sayyidina Umar ibn al-Khattabi. Shi kuma Kaisara sunan sarauta ce ta sarakunan Romawa. Su Romawa kamar da mun kai bayani daula ce wadda su an mahi karhin dololi a wancan zamanin. To shi wanda duk sarkin su shi aka ce ma Kaisara. Kamar yadda misali in Habashawa ne can ƙasa Habasha, su kuma misali sai a ce su ma suna da nasu, ko kuma Farisawa, kowane su dai za ka ga akwai nashi suna wanda shi ya kai ma suka yi mata su sarauta. Kamar su abin nan Farisawa sai su ce Kisra, sai su ce shi as sarkin su, shi as sunan sarautar su. In kuma an koma Habasha sai a ce Najashi, shi kuma shi ma ba sunan mutum ne ba, sunan sarautar tasu ne. Kamar munan Najeriya yanzu wanda shugaba sai a ce mai shugaban kasa, kaga sai a ce president. In kuma an ka koma Ingila sai a ce prime minister. In kuma an ka koma Germany Sai a ce chancellor. To ire-iren haka nan dai sunayen suke. To shi wanga sarkin na Romawa sai ya rubuto masa Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab wasiƙa, yace mai anna indahu sada'un, yace yana fama da jiri, ma'ana yana fama da wani jiri, rashin ciwon kai mai tsanani, ya dubuhu, kuma yana cutar da shi, ma'ana yana wahal da shi sosai shi wannan ciwon kan. Wa ajazal adibba'u, kuma wannan ciwon kai ya gajiyar da masu magani, duk likitoci sun taho, kowa an bashi magani, kowa, amma dai magani ya gagara, har yanzu kan bai bar ciwo ba. Wa ajazal adibba'u an dawa'ihi, likitoci sun gajiya daga warkar da wannan rashin lahiyar tashi. Fa hal min dawa'in inda amirul mu'minin? Sai shi sarkin yace, shin ko amirul mu'minin yana da magani wanda zai taimaka mai da shi? Fakataba bismillahir rahmanir rahim. Daga nan sai Sayyidina Umar bin Khattab ya rubuta bismillahir rahmanir rahim fi waraqatin, a cikin takarda, wa arsalaha ilaihi, sai ya aika ta zuwa gare shi, annahu yaj'alaha fi qalansawatihi, yace mai wannan takaddar ya sanya ta a cikin rigatai, a cikin hullatai. Faj'alaha fi qalansawatihi, sai ya sanya ta a cikin hullashi. Kullama labisal qalansawa, duk sanda wannan sarkin ya sa wannan hullar tashi, sakana suda, shikenan sai ciwon kai ya tsaya, sai ya warke kawai, sai dai kamar ɗauke ciwon kai. Wa inda mata sudu anhu alqalansawa, duk sanda ya cire hulla, yarju ilaihi suda'u, shikenan sai ciwon kai ya dawo, harka ta lalace. Fa fatashu fiha, shikenan sai sun kace kai, abin da za a yi a buɗe mu gani, shin wai mina ne shi a duniya mi ya rubuta cikin wai cikin hullar gada, cikin takardar ga. Shikenan fa wajadu, sai sun ka sami ashe babu abin da ya rubuta cikin ta in ba bismillahir rahmanir rahim ba kawai. Kaga wanga kaɗan daga cikin wai ita falalar wannan bismillahir rahmanir rahim kenan. A suratul Fatiha, Fatihatul Kitabi, za mu shiga a cikin sura ta Fatihatul Kitabi, sab'u ayatin. Ita wagga sura ta Fatihatul Kitabi tana da ayoyi guda bakwai. Hazihi sura makkiya, ita wannan sura ta Fatihatul Kitabi an saukar da ita a garin Makka. Li'anna salata nazalat fi Makkata, saboda ita sallah ta sauka a garin Makka. An wajabta wa manzon Allah da sauran mu'minai gabaki ɗayan sallah tun suna can garin Makka. Was salatu ma jazat qaddu biduni Fatihatul Kitabi, kuma sallah bata taba halatta ba a yi ta ba tare da Fatiha ba. Dole ne sallah sai a yi Fatiha a cikin ta. Wa hiya suratun makkiyatun bi ijma'in, ita sura ce wadda an ka saukan Makka bisa ga ijma'i na malamai. Wa ba'dul mufassirin yaquluna, amma sashen wasu daga cikin masu tafsiri sun ce nazalat marratayn ko nuzilat marratayn, an saukar da ita hasu, ma'ana an saukar da ita Makka, sannan kuma an saukar da ita Madina. To saboda an ce farko lokacin da an ka saukar da ita Makka, lokacin da an ka wajabta ma manzon Allah sallah da shi da mu'minai, to an ka saukar da Fatiha tun wannan lokacin, saboda sallar ba ta yiwuwa sai da Fatiha. Sannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, to an ci gaba da sallah. An ka shekara 2 ana sallah Madina, amma duk sannan in za a sallah Baitul Muqaddas aka kallo, ba a kallon Ka'aba. To shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dai cikin rai ne yana jin shi dai kallon Baitul Muqaddas ɗin nan bai natsu ba, yana jin shi dai ina ma dai a ce dai Allah ya canza musu alƙiblan nan, amma bai faɗa ba. To shikenan saboda haka sai Allah ya saukan mai qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Sai an ka saukan mai da aya ta cewa a Allah ya ce mai mun ga yadda kaka jujjuyar da kanka sama saboda mi a rashin natsuwarka da cewa waccan alƙiblar da ka kallo. Allah ya ce to za mu juya maka alƙiblan nan zuwa ga wadda ka yadda da ita, wadda ka ji kai ma ka so ta ga ranka. Sai Allah mai san da alƙibla ta dawo ana kallon ɗakin Ka'aba. To wannan lokacin da an ka sake juya alƙibla, to malamai sun ka ce kuma wannan lokacin sai Allah ya sake sauka ma manzon Allah Fatiha. To shi as saukar da an kai mata guda biyu, farko sadda an ka wajabta sallah, na biyu kuma sadda an ka canza alƙibla daga kallon Baitul Muqaddas an ka dawo ana kallon Ka'aba. To kuma wannan mun san sirri ne babba a cikin wannan saukarwar da an kai ma Fatiha a Makka da kuma saukarwar da an kai mata a Madina.
Saboda sirri ne na halarori shi ma wanda ka bayyana a nan cikin wannan saukawar nata, saboda tana ɗauke da sirrin halarori ga baki ɗaya ita Fatiha. To shi yasa an ka saukar da ita Makka, ta taho da sirrinta na halara ta ɗaya kenan. Sannan kuma an ka saukar da ita Madina, ta ɗauki sirri na halara ta biyu. To wannan asraran, waɗanga asraran guda biyu su ɗai duk ilahirin musulmi sun ka samu. Sun samu sirrinta na ɗaya da sirrinta na biyu, amma sauran asrarai kam daga sirrinta na uku, to sirrinta na uku babu wanda ya same shi in ba 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba. Kuma ko 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba su duka ba, sai dai waɗanda Allah ya mafatahi suna karatun Ismul Azami. Idan suna karanta wannan Fatiha da niyyar Ismul Azami, to su kaga Allah ya sa sun kai ga sirrinta na uku kenan. Saboda wannan Fatihar da aka yi mai Ismul Azami, ita kuma tana ɗauke da sirrin halara ta uku. To su ko duk ilahirin 'yan ɗariƙar Tijjaniya bakin inda fatahin su ya tsaya kenan, bakin sirrin da sun ka samu kenan na Fatiha, sun sami wanga sirrin nata na halara ta uku. Amma na halara ta huɗu da sirrinta na biyar, shi ko babu wanda Allah ya keɓanta da shi in ba 'yan halarar ƙudusiyya ba, ma'ana muridan Maulana Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu. Su ɗai Allah ya ba wannan falala, kuma wannan babu abin da za mu cewa sai mu ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Saboda cikin halar ƙudusiyya mun san cewa akwai Fatihatul Qudsiyya wadda kuma muna hidimarta, ana karanta ta kullun. Sannan kuma akwai Fatihatul Zarriya wadda ita ma ana hidimarta kuma ana karanta ta kullun. To waɗanga su ne fatihohin da suke ɗauke da asrarai na halori biyar gabaki ɗaya. To saboda haka ita fatihan nan ashe kasancewar ta sauka Makka da Madina, to ba ƙaramin sirri ne ba gare mu. Na'am, makkiyatun sab'u ayatin, kuma ita wannan Fatiha an saukar da ita Makka, tana da ayoyi guda bakwai. Sannan kuma ko ga wasu ƙira'o'i, ko da yake bari mu ci gaba kafin mu kawo wani bayani. Fatihatul Kitabi tusamma aidan bi asma'il adida. Ita wagga Fatihatul Kitabi ana ambatonta da sunaye masu yawa daban-daban, tana ɗauke da sunaye daban-daban masu yawa. Wa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Kuma Shehu ya ce yawaituwar sunaye ga abu yana nuni ga ɗaukaka shi wannan abun da ya zama yana da sunaye da yawa. Saboda haka ne kamar yadda Shehu ya ce ai shi ma Qur'ani yana da sunaye 55, shi ma saboda ɗaukaka shi. To haka nan ita ma Fatiha tana da sunaye masu yawa. Minha, an ce a wata riwaya an ce Fatiha tana da sunaye 25, wasu sun ce tana da sunaye 20, wasu sun ce tana da sunaye 30. To kowa dai gwargwadon nashi fatahi. To minha, daga cikin sunayen Fatiha nan ana ce mata Fatihatul Kitabi. Shi ana ce mata ita Fatihatul Kitabi na ɗaya kenan ko? Ana ce mata Fatihatul Qur'ani, ana ce mata Ummul Kitabi, ana ce mata Ummul Qur'ani, ana ce mata Alqur'anul Azim, ana ce mata As-Sab'ul Masani, ana ce mata Alwaqi'a, ana ce mata Alkanzu, ana ce mata Alkafiya, ana ce mata Al'asas, ana ce mata An-Nur, ana ce mata Suratul Hamdi, ana ce mata Suratul Shukr, ana ce mata Suratul Hamdil Ula, ana ce mata Suratul Hamdil Usra, ana ce mata Ar-Ruqiyya, kuma ana ce mata Ash-Shifa, ana ce mata Ash-Shafiya, ana ce mata Suratul Salat, ana ce mata As-Salatu kalan kanta, ana ce mata Suratul Du'a, ana ce mata Suratul Su'al, ana ce mata Suratul Ta'limil Mas'ala, ana ce mata Suratul Munajat, ana ce mata At-Tafwid. To duk dai waɗanga sunayen duk sunayen Fatiha ne, ana ambatar ta da su. Ko da mutum ya ji an ambace ta da wanga suna ya sani, to duk dai cikin sunayenta ne. To Shehu ya ce ana ce mata Fatihatul Kitabi. Abin da yasa aka ce mata Fatihatul Kitabi, ai maftutiha bihil kitab, wai abin da an ka fara littafi da shi, shi yasa aka ce mata haka nan. Kuma shi wannan masdarun, masdari ne in an ka ce Fatihatu, ma'ana kal afiyatu, kamar dai a ce afiyatu. Kun ga ga ma'auni ne sun zo dai, Fatihatu daidai yake da afiyatu. Wa tusamma Ummul Qur'an, kuma ana ce mata Ummul Qur'ani ita Fatiha, ita uwar Qur'ani gaba ɗaya, saboda mi? Sirrin Qur'anin gaba ɗaya yana cikin ta. Wa Ummul Kitabi, kuma ana ce mata Ummul Kitabi. Wa Sab'ul Masani, kuma Fatihan nan ana ce mata Sab'ul Masani wal Qur'anil Azim. To kaga daga cikin ƙarin hujjojin cewa ita Fatihan nan an saukar da ita Makka kuma an saukar da ita Madina kenan. Saboda gashi nan da an kace wala qad atainaka sab'an minal masani wal Qur'anil Azim. Allah ya ce haƙiƙa mun baka Sab'an minal masani. Ita wannan abin da ya ce mata sab'an minal masani saboda ayoyinta guda bakwai ne, kuma an saukar da ita so biyu. To shi yasa Allah ya ce mun baka sab'an minal masani, sura mai ayoyi guda bakwai wadda an ka saukar so biyu. Wal qur'anal azimi, kuma da qur'ani mai girma. Kuma ita karan kanta nan qur'anul azimi din, ita din tana ɗaukar sunan ita Fatiha, ita qur'anul azimi din, ba wai qur'anin gabaki ɗaya ba. To ga tun ma wal qad atinaka sab'an min misali wal qur'anul azim. La tamuddanna aynaka ila ma matta'ana bihi azwaja. Allah ya ce kada ka miƙar da ganinka ko idanunka ila ma matta'ana bihi azwaja, zuwa ga abin da munka jiyar da shi daɗi ga azwajan, ga nau'o'a guda biyu, ma'ana jinsi guda biyu. Kaga nan ana magana ne akan wai ka damu kai nan, sai ka mai da lamirin ga kanka, kai wanda an musulmi mumini, kada ka mai da ganinka ka kama kallon mutanen duniya waɗanda Allah ya jiyar da su daɗi kamar irin wanga na duniya, kamar ka ga wani mai kuɗi ya gina babban gida, ya sai ƙatayen mota, ko kuma wani mai mulki ya yi kaza, ya tara dukiya. Kar ka damu da su. Kai ka sani abin da Allah ya baka matsayinka na Allah, matsayinka arifi, to ya yi ƙarfin wa'ancan. Ba abin da zaka lura da shi ne ba, kuma ba abin da zai zama ma abin damuwa ba ne. Mutusan ma alkanzu, kuma ita Fatiha ana ce mata alkanzu, kanzi. Li'anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzilat alayya kanat kanzan tahta al'arshi. An saukar da ita Fatihan nan gare ni, alhali ita wani kanzi ne daga can ƙarƙashin al'arshi na Allah. To daga can an ka saukar da ita zuwa gare ni. Wato samma suratul salat, kuma ana ce mata surar sallah. Li'anna salata la tajuzu biduniha, saboda sallah ba ta halatta ba da Fatiha ba, dole sai da ita. Wato samma as-salatu, kuma ita Fatiha kawai ana ce mata as-salatu, kawai ita aka nuhi. Fatihatul kitabi tusamma as-salatu li hadisi, ana ce ma Fatihatul kitabi as-salatu saboda hadisin da manzon Allah ya ce, Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini nisfaini, nisfun li abdi wa nisfun li, wa li abdi ma sa'ala. Allah madaukakin sarki ya ce na kasa sallah kashi biyu tsakanina da bawana, kashi guda nawa ne, ni adda kashi guda nata, sannan kashi guda kuma na bawana ne. Saboda haka duk abin da bawana ya roƙa zan bashi, tunda gashi nan abun na kan sallar biyu, ni adda rabi, shi adda rabi, saboda haka duk abin da ya roƙe ni kuma zan bashi a cikin ta. Wato samma addu'a, kuma Fatiha ana ce mata addu'a. Wato samma ta'limud du'a, kuma ana ce mata ta'limud du'a, sanar da addu'a ko kuma koyar da addu'a. Wato samma alkafiya, kuma ana ce mata alkafiya. Wato samma alwafiya, ya an ka ce alkafiya isassa, wadda ta isu ga komi. Kuma ana ce mata alwaqiya, ma'ana mai kiyayewa, saboda ita ma karan kanta ita Fatiha tsari ce babba. Wato samma arruqiya, ana ce mata ruqiya, irin wagga ruqiya dai da aka yi in mutum aljannu sun kama shi, ana ce mata haka ne. Li hadisi, saboda hadisi wanda ya tuzgo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi a ɗaya daga cikin sahabbai ne, yana ce mai wa ma yudrika annaha ruqiyatu, mi ya sanar da kai cewa ita wannan Fatihar ruqiyya ce? Saboda abin da a kissa shine wasu daga cikin sahabban manzo Allah sun ka tahi wani gari. To da sun ka tahi wani gari, shikenan sai sun ka biɗi mutanen garin, sun ka biɗe su cewa to da Allah suna son su taimaka musu da abinci, sai mutanen nan ba su ba su ba. To shikenan nan shi wanda a shugaban kamar ko sarkin garin, to na mance, bari ga kisa na rubuce, bari mu karanta ta. Na'am. Wato samma arraqiya, ana ce mata arraqiya. Wato samma ash-shifa, kuma ana ce mata ash-shifa, li'annaha warada anna fatihatal kitabi shifa'u min kulli da'in, saboda ya zo cewa ita Fatiha magani ce daga kowace irin cuta illa samu, in dai ba mutuwa ba. Mutuwa ɗai ita ɗai an bata magani. Wasamu almautu, abinda aka ce ma samu shine almautu, mutuwa. To ita waccan kissa bari mu kawo ta, na ka mun abin nan ɗinta. Su wa'ancan Sahabban na manzon Allah da sun ka biɗi wancan mutane inda sun ka suka wurin su wani ƙauye, sai ba su ba su abinci ba. Shikenan sai shi kamar sarkin na garin sai ya kamu da rashin lahiya. To shikenan sai abu ya yi tsanani, maciji ya sare shi, ana biɗan magani, an ka rasa yadda za a yi. Sai an ka zo, sai an ka tambaye su, Allah ko suna da taimakon da za su ba su? Sai sun ka ce suna da shi, amma ba su ba su sai an biya su, tunda dai su ma sun biɗi a ba su abinci ba ba su ba. To shikenan sai an ka zo, sai sun ka ce sai an ba su a tumaki 100, garge guda kenan. To shikenan da an ka ba su gargen nan, sai sun ka yi kuma shikenan sai karanta Fatiha ya tuha ga ruwa, shikenan kuma sai ya warke. To shi na sai shi wanga daga cikin shi wanga sahabin da yayi wanga ruqiyat, sai ya ce gaskiya bai cin dukiyar ga sai ya zo tambayi manzo Allah ya halatta, don bai san ko haramun ne zai ci. Sai ya zo tambayi manzo Allah, sai manzo Allah ya ce to ai a to shine manzo Allah ya ce mai to ma yudrika annaha ruqiyatu, shi wai kai wan ma sanar da ke cewa ita ruqiya ce, ita fata, ita magani ce. Sai manzo Allah ya ce to ka tai ka raba da kai da yan uwanka, ni ba ka ɗiba min nawa. Kaga ta tabbata, magana ta ƙari kenan cewa halacce ko. Na'am. Wato samma al-asas, kuma ita Fatiha ana ce mata al-asas li'annaha asasu hadha ad-din, saboda ita Fatiha ita asasi, ita aggimshikin wanga addinin na musulunci, huwa al-islam, shine musulunci. Wato samma an-nur, kuma ita Fatiha ana ce mata an-nur, haske. Wato samma suratul hamdi, kuma Fatiha ana ce mata suratul hamdi. Wato samma suratul shukri, kuma Fatiha ana ce mata suratul shukri. Hazihi asma'un, waɗannan sunaye ne li hazihi sura, ga ita wannan sura ta Fatiha, allati hiya ajallu suratin fil qur'ani, wadda take ita an mahi girman surori ga baki ɗaya a cikin Alqur'ani mai girma. Sa'alar Rasul sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya yi tambaya sallallahu alaihi wasallama, ya ce ayyal qur'an afdal, shin wai wani qur'ani an mafifici, ma'ana wace sura ko wace aya an mafifici a cikin qur'ani? Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai sahabbai sun kace manzon Allah, to Allah da manzo ne shi ya sani, mukan ba mu sani ba. Qala fatihatul kitabi, sai manzo Allah ya ba su ansa, ya ce musu to ita ce fatihatul kitabi, ita an mafificiya gaba ɗaya a cikin Alqur'ani mai girma. Ruwaya annal Hasan bin Ali karramallahu wajhahu marida, an ruwaito cewa Hasan, Imamu Hasan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, yayi rashin lahiya mardan shadidan, kuma rashin lahiya mai tsanani, wadda take hazina lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi bakin ciki akan wannan rashin lahiyar wadda ta yi tsanani ga shi Hasan. Fa nazala Jibril alaihi salatu wassalam, sai Jibril alaihi salatu wassalam ya sauko. Fa qala, sai ya ce manzon Allah, iqra suratul lati laysa fiha harfu fa'il. Manzon Allah ya ce ma mala'ika Jibril ya ce manzon Allah, ka karanta surar da babu harafin fa a cikinta, alama ka karanta ta a cikin ruwa, yake tasilu bihil Hasan, sai Hasan yayi wanka da wayannan ruwan in ka karanta ta. To fa yabra'u min maradihi, shikenan sai ya warke daga wannan rashin lafiyar tashi. Fa fatashan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi bincike. Fa idan yayin nan sai manzo Allah ya gano cewa fatihatul kitabi laysa fiha harful fa'i, ashe fatihatul kitabi ba ta da harafin fa a cikin ta. Tuzanu bil firaq li'anna al fa'a, saboda ita haraf, ita faɗin nan ana auna ta da rabuwa. To kaga babban abin ishara, kuma kun ga ko shehu ya bayyanar da wanka sirrin sosai na kasancewar gashi ita Fatiha ya an kai ana ce mata Fatihatul Kitabi, da fa aka fara faɗin sunanta, amma cikin ta babu harafin fa gaba ɗaya. In ka karanta tun daga alhamdu har zuwa da dalilin, babu inda fa take. Wannan wani babban sirri ne a ciki. Sannan kuma amma ba harafin fa ɗaya babu cikin ita bismillah nan ba, saboda daga cikin asrarin da bismillah take kunshe da su, tana da ayoyi guda bakwai, sannan kuma babu haruffa guda bakwai a cikinta. In an ka bibiyi Fatiha, za a ga cewa harafi bakwai an babu a cikin haruffan abjada a cikin Fatihan nan. To wannan sirrin yana ishara ga sirrin nan nata na zati da take ɗauke da shi, saboda ayoyin nan nata guda bakwai suna ishara ga sirrin tajallin halarar zati, saboda shi a ɗauke da tajallin bakwai. Shi yasa sirrin zuhuri gaba ɗaya guda bakwai ne.
Yasa gaba ɗaya sammai bakwai ne, ƙasai bakwai ne, saboda cikin su aka samu zuhuri, cikin su duk duniyar take. Sannan a ranaku su ma guda bakwai ne, saboda ranakun cikin su ne duk abubuwan da ka faruwa cikin ranakun ne suka faruwa. To haka nan kuma manyan gulaben duniya guda bakwai ne. Haka nan akwai asirarai daban-daban da za a yi ta lissafawa, amma dai cikin sirrin shi ma haruffan nan guda bakwai da an babu cikinta, su ma sirrin da suke ɗauke da shi kenan. Amma wanga na harafin fa da babu cikinta, to wani babban sirri ne, saboda ita faɗin nan tana ɗauke da, in an ka diba adadinta na hisabi, 80 ne, wanda yake kuma yana zama takwas. Kuma mun san cewa takwas ɗin nan ai sirri ne na ƙudusiya. To saboda haka, saboda in an kai ƙarshen Fatiha an kammala halar zati, to daga an kai ga amin an shiga cikin ƙudusiya. To saboda haka ita faɗin nan ya kasance ita bata hito a cikin Fatiha nan ba, saboda ita sirrin ta na ƙudusiya ne, shi kuma tajallin Fatiha na zati ne. To saboda haka sai ya kasance sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta masa Sayyidina Hassan Fatihan nan. An ce ya karanta mai ita marra 40, su 40 ya tuha mai ita a cikin ruwa, kuma shikenan yana watsa ruwan nan, yana wanke jiki ne da ruwan nan, shikenan sai ya warke kamar bai taɓa rashin lafiya ba. Faqara annabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ma Hassan ita, Sayyidina Hassan ita sallallahu alaihi wasallam, alal ma'i, a ruwa, wa gasala bihi al-Hasan, sai Hassan yayi wanka da waɗannan ruwan. Faka annama nashada min iqali, sai kawai ga Hassan kamar an kwance shi daga dauri, kamar yana daddaure, sai an ka zo kawai an kwance shi kawai, sai an kawai ya tashi nan take, an samu lahiya. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: innaha shifa'un min kulli da'in, ita Fatiha magani ce ga kowace irin cuta, illa samu, sai dai mutuwa. Mutuwa ɗai Fatiha ba ta magani. Saboda haka in har ka ga kayan wanda Fatiha ba ta yi magani ba, to kai za ka bincika kanka, anya imanin ka bakin ina ya kai, kuma tasdiqin ka bakin ina ya tsaya? Sannan shin ka samu izini? Don wanga sai an lura. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai shi adda sirrin komai gaba ɗaya, amma shi ma bai yi aiki da ita bai warkar da Hassan sai da mala'ika Jibril ya zo ba shi izini, ya ce gashi na ayi kaza, ayi kaza. To saboda haka samun irin waɗannan abubuwan wata ya ta'allaka ne da izini. Kai baka da wani murshidi, baka da wani jagora wanda zai shirya da kai zuwa ga Allah, baka da wani wanda ka kama wanda a tsanin ka wasilar ka zuwa ga Allah. Kai iyaka kana ganin ka dogara da Qur'ani, ka dogara da hadisi. A to ai in ka lura, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin da Allah, mi a tsakanin da Allah? Babu wanda tsakanin da Allah, ya hi kowa kusanci da Allah ko? Amma duk da haka nan kuma sai da an ka samu tsani, sai da an ka samu mala'ika Jibril, sai dai shi ya zo ya anso wahayin nan, ya zo ya kama manzon Allah. To ka diba ka gani, manzon Allah ma ya samu tsani zuwa ga Allah. To kai wa kai nan ka ce baka riƙe bayan Allah waɗanda za su sada ka da Allah ba? In ka riƙe ka ce ai ni duk abin da ni gani ga Qur'ani shikenan aiki zan yi, duk abin da ni gani ga hadisi shikenan aiki zan yi da shi, to ai ko lallai sai ma ka riga kowa halaka. Saboda wani irin babban daji na wanda yake dajin nan yana buƙatar a sare itace, a kawar da namun daji, a kakkashe macizai da kunamu da mi da mi, waɗanda suke in an ka ce za a bin hanyar nan cikin dajin nan aka inda za ana, to duk suna iya halaka ka. To amma sai bayan Allah sun ka zo, tun daga waɗanda sun kai ma addini hidima ta zahiri, ta aza mazhabobi da hanyoyin da za a bi wajen bauta Allah, har zuwa ga waliyai waɗanda sun ka shiryar da zukatan mutane, su kuma sun ka aza su bisa ga hanyar da za su bi su kai ga Allah lahiya. Su malaman zahiri waɗanda sun ka san ilimin shari'a suna faɗa ma ga abin da zaka kiyayewa, ga abin da Allah ya bai so, ga abin da Allah ka so. In ka yi don kanka, in baka yi baka yi a ciki, su babu ruwansu, sun dai faɗa ma gaskiya. Amma su kuma shehannai da waliyai na gaskiya, su kuma suna zuwa su jawo hannunka, ba su ƙyale ka ka tai ba, ci ma ɗaya za su yi ka tai kai ba, sai sun riƙa hannunka ku tafi tare. Saboda haka in ka bi hanyar da sun ka aza, ko cikin ɗan lokaci kaɗan sai ka ga ka share wata tahiya mai tsananin nisa wadda inda kai gadon kanka za ka kama hanya, to ba magana kawai ba, sai dai magana halaka. Haka kamar yadda yanzu za a tahiya yanzu misali nan da nan Sokoto, yanzu an ce an ba da kwangilar hanya daga Sokoto har zuwa Lagos. To tana can ana yi, su masu titin nan daji ne kawai suka ɗiba suna yanka kawai, suna gyarawa, suna aza titi. To kaga yanzu sai sun ƙara wahalar su, sun ƙare, daga sun ƙare an ka buɗe hanya, kai mai mota baka da aiki illa kawai ka bi kawai ka tahi. Su yana yiwuwa sai sun share shekara 5 ko 10 ba su gama hanyar nan ba, suna wahala. Amma in sun ka gyara ta, daga kai mai mota ka zo, in ka hau cikin awa 12 sai ka kai Lagos lahiya lau. To haka bin bayan Allah yake.
In ka bi su, za su aza ka bisa ga hanyar da za ka kaiwa bisa ga abin da aka so cikin sauƙi ba tare da kowace irin wahala ba. Saboda haka Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon riƙe bayan Allah, kuma mu san cewa tahiya zuwa ga Allah ba ta yiwuwa sai da su. Kuma Allah ya ba mu sabati a cikin tahiyar mu ta halara ga baki ɗai da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake lokaci yayi, amma yana son ɗan tunatarwa kaɗan game da irin ayyukan da ya kamata musamman dukkanin muridan Shehu Aliyu su yi ƙoƙari su san, su tabbata cewa sun yi su, musamman cikin wanga wata na Ramadan. Saboda bancin dai azkaranmu da muka yi kullum, tun daga lazumma har azkaranmu na ɗariƙa, na tarbiyya, har na faila, har musamman na sirrin faila, to muna nan riƙe da su, alhamdulillahi. Kuma yana da kyau, kamar yadda kowane musulmi ya kamata ya rinka karatun Qur'ani ko kuma ya yawaita karatun Qur'ani a cikin wanga wata na Ramadan, sai a ƙara tunawa, a ƙara kulawa da haka nan. Sannan kuma cikin azkarai manya-manya na shehu waɗanda mun ka samu a cikin halar kursiya, akwai wanda aka ce mahalwatu hadratul kursiya. Halwa ce amma ta halar kursiya, ma'ana halwa ce ta wanga zamanin da muke ciki. Saboda shi Malam Shehu Aliyu shi adda sirrin wanga zamanin. Saboda haka duk wasu asrarai na wanga zamanin, in ba Allah ya kawo ka gare shi ba, to wallahi ba za ka same su ba, ba ka ma sanin su balle ka same su. To ita wanga halwa ta halar kursiya, halwa ce ta wanga zamanin, halwa ce ta wanga halar ta kursiya, wanda za ka yi ta cikin lokaci ɗan kaɗan, cikin sati 2 za ka yi wannan halwat, amma tana ɗauke da falala ta aƙalla halwa ta shekara 80 aƙalla kenan. To saboda haka na san kuma mahi yawan dukkanin 'yan halara, mahi yawa dukkanin muridan Shehu Aliyu suna da wannan halwa ɗin. To ina tunatarwa ga waɗanda adda ita, sai mu yi ƙoƙari cikin wanga watan azumin ko da so guda ne mu yi ta. Mun san dai Shehu ya faɗa mana cewa in dai mutum ya yi ta aƙalla ko da so guda ita ga rayuwa sai ta yi fa. In kuma ya samu dama ya yi dai zuwa lokaci bayan lokaci, ko da wata huɗu huɗu ya ɗiba ko wata uku uku, duk dai babu laifi. To amma dai musamman cikin wata na Ramadana sai mu yi ƙoƙari duk wanda adda ita su yi ƙoƙari su yi ta. Mun san ana fara ta, Shehu ya ce dai ɗan hison a fara daren Lahadi, amma ba dole ko da baka fara daren Lahadi ba kuma za ta yi, saboda ta ƙursiya ce, ita kuma ƙursiya ba ta da lokaci, ta yi haɗa da kowane lokaci. Saboda haka in dai mutum ya fara ran daren Lahadi din, kamar irin yau da dare kenan, to alhamdulillah, kaga sai ya gama ta daidai, tun da sati aiki ne na sati 2 wanda za a yi a gama, amma yana ɗauke da falala mai yawa. Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu ikon yi gabaki ɗai, Allah kuma ya tabbatar mana da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.